Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 26 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi Python. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zai bayani akan Python tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani akan strip, inda na yi bayani muna da strip, muna da right strip, muna da left strip. Sannan muna iya amfani da strip mu cire unwanted characters da muke ba mu so a cikin string namu. Yau insha Allah cikin wannan video za mu yi bayani ne akan count a cikin Python. Count a cikin Python. Me wannan count ɗin yake? Muna amfani da shi ne domin mu ƙidaya yawan string a cikin variable. That is yawan kalma a cikin string, ko kuma adadi so nawa wannan kalman take a cikin a particular string. Shine abun da count yake mana. Yana counting alphabet, yana counting character, yana counting words. Duk abin da muke so mu yi counting, za mu yi counting mu san guda nawa ne a cikin wannan. So let's say, for example, mu ce a again equals to, I'm going to write, I want to say today is Sallah day and all everyone is okay. Kawai na rubuta wannan sentence ɗin ne kawai, today is Sallah day and everyone is very happy. So now muna so mu ƙidaya a guda nawa ce a cikin wannan string ɗin da muke da shi. Shine amfanin count abin da za mu kenan. So to do that, za mu ce a dot count, sai mu ce open bracket, mu buɗe double quote namu, sai mu sanya a, sai mu danna enter, zai ce mana a shida ce a cikin wannan. So you see we have 6a a cikin wannan string ɗin da muke da shi. Don't worry, it's just 6. We don't need to count it, it's 6. And we can count how many I do we have. I is what? 2. We can count how many S do we have. S is 2 also. We can count how many P do we have. P is 2 also. We can count how many L do we have. L is 2 also. We can count how many E do we have. E is 3. So duk abin da ke so kai counting zaka rubuta a ciki ka ga guda nawa ne. Not only this, muna ya passing wani string. Let's say, for example, sunayen mutane ne zan rubuta. For example, zan rubuta Ahmad, Ibrahim, Salisu, Musa, Kabiru, Isa, Aliyu, Mustapha. Yawwa, Mr. Zaid, bari mu sa Zaid, Zayyanu, Aisha, Fatima. Okay, sorry, I didn't put comma. Aisha, Fatima, Zainab. So, okay, so I'm going to do another thing. Ahmad, Isa, Aliyu. Okay, so this is the list. Tana yiwa list in yana da yawa. I just create a list. To tana yiwa list in yana da yawa. So yanzu let's say muna so mu yi counting Aliyu nawa ne a cikin wannan string ɗin, a cikin list ɗin nan da muke da shi, Aliyu nawa ne. So I can say a dot count, then we open our bracket and we write Aliyu, then we press enter. We have two Aliyu a cikin string now. So Ibrahim nawa ne? Let's count it. Muna da 1. Ahmad nawa ne? Muna da 2. Aminu nawa ne? Muna da 0, ba Aminu ko guda. Zainab nawa ce? Muna da 1 Zainab, but muna da Aisha nawa? Muna da Aisha biyu.
Let's say Fatima nawa? Muna da Fatima guda biyu. Muna da Zainab fa, Zainab muna da guda ɗaya. So shine amfanin wannan count in, domin kai counting ka san guda nawa ne muke da su a cikin string. Let me say this: if you used integer, it will not count it for you. All you need to is to convert that integer into string, then you do the counting. If you want to even remove, then remove whatever you want to remove, because now since we have two Ahmad, I can remove the one Ahmad. Since I figured out it's two Ahmad, I can remove the one Ahmad, or I can do whatever I can to just get rid of that. So this is how to do it. If it is a an integer, so you convert integer to string. We did that video. In mutum bai san yadda zai wannan ba, ya koma ya kalli videos namu na ba, zai ga yadda muka converting integer to string, muka converting string to integer. I did that with you, which I believe bai da wani wahala. You can go back and do it. So if you are dealing with numbers, convert them to string, then you count, you do the counting. But you cannot do the counting with integer. Please take note, this function cannot work with integer. It only works with string. Okay, so insha Allah ina jin nan za mu tsaya cikin wannan video kuma, da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.